An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Rabi'ul Awwal, ranar Litinin, wanda babu saɓani a cikinsa. Abin da yake saɓani shine kwanan watan, wadda mafi abin da ya fi shahara shine 12 ga wata, amma wasu malamai sun jayar da cewa shine 8 ga wata, ala khilafin bainal ulama. Amma dai an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam a birni wanda yake ya fi kowanne, shine garin Makka, a shekara ta giwaye, wanda ya daidai da shekara ta 571 a shekarar Amul Fil da ake faɗa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake yana da nasaba wadda take tsaftatacciya, babba, mai daraja. Shine Muhammad dan Abdullahi dan Abdulmuttalib dan Hashim dan Abdulmanaf dan Qusay dan Kilab dan Murra bin Ka'ab dan Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadr bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nazar bin Ma'ad bin Adnan. Wadda wannan nasabar ita ce wadda Safiyur Rahman Mubarak Furi mai littafin Rahiq al-Maktum ya faɗi cewa ita ce malamai suke ittifaki akan wato ingancin ta, babu saɓani a cikinta. Saboda haka wannan shine fiyayyen halitta, zaɓaɓɓe, ɗan gatan Allah, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana da sunaye wadda masu iya magana sukan cewa wato kasratu al-asma tadullu ala izamil musamma, ma'ana yawan sunaye na abin da ake kira yana nuni akan girma da daraja na abin da ake kira. Ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yake cewa: "Inna li asma'an", ina da sunaye, "ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-mahi alladhi yamhu Allahu bihi al-kufr wa ana al-hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami wa ana al-aqib wal aqib alladhi laysa ba'dahu nabi." Sunansa Muhammad, sunansa Ahmad, sunansa Mahi, sunansa Hashir, sunansa Aqib. Duka wayannan sunaye ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa sunansa. Littafin da ke gabana sunansa Shama'ilul Muhammadiyya. Ya tattara abubuwa da yawa da suka danganci ɗabi'u da halaye na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda daki-daki nake ɗauko abin kusufa kusufa domin samun fa'idoji. Don haka ba zan dinga tsawaitawa ba, saboda babban makasudi na wannan shine wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku koya wa 'ya'yanku wasu ɗabi'u. Daga ciki sai ya ce ku san annabinku, soyayyar annabinku sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko zai faru ne ta hanyar labarta mana wato yaya ya mu'amalantar da rayuwarsa, domin komai nasa abin koyi ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kyakkyawan abin koyi ya kasance gare ku game da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa. Don haka abin zai zo daki daki, gaba gaba, insha Allah ta'ala. Mu tara a gaba ta gaba wanda zan yi magana dangane da akhlaquhu sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ɗabi'u da halayensa. Wassalamu alaikum.